Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan mafarkai guda takwas. Kowane ɗaya daga ciki idan kana yi yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubanka ya kuma gafarta maka zunubanka. Allah ya karɓi tubanmu ya gafarta mana zunubanmu. Na ɗaya, lokacin kira 10 na 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, sai kuma 10 na dare. Wasu suna ta kira 10 na safe zuwa 12, suna tsammanin wannan lokacin ne, ba wannan lokacin ba, ba na safe ba, 10 na dare zuwa 12 na dare. Shauran lokuta in ka kira za a iya ka ji an samu an ɗauka, kuma ba lallai a ɗauka ba, saboda dama ba lokutan kiran ba ne. To wannan mafarkai guda takwas kowanne in ka gani Allah ya gafarta maka. Na ɗaya shine kai mafarki da ayoyi da suke magana akan gafara, ko kuma hadisai da suke magana akan gafara. Wannan ayoyi kaga an rubuta su, ko wani yana karantawa ko kai kana karantawa, irin su qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, ko wa man yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. To irin wayannan ayoyi duka da suke magana akan gafara, to dukkaninsu irin su inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To irin wayannan ayoyi duka idan mutum ya mafarki da su, to Allah ta'ala zai gafarta masa, ya gafarta masa, ya karɓi tubansa. A hadisai irin su yabna adama law balagat dhunubuka anana samai wal anana samai thumma astaghfartani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, au kama qala alayhi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ya kai dan adam, da zunubanka sun kai wato ragamar sama, tun daga ƙasa har sama ce zunubanka ne, ka nemi gafara ta, sai ko kuma sai ka sun malakita ni ka gamu da lila tushriku bi shay'an, baka tara ni da wani abu, gafartu laka ala ma kana minka, sai in yafe maka duk zunuban da kai, wala ubali, ban damu ba, au kama qala alayhi salatu wassalam mimma hadha ma'anahu. To irin wannan hadisan idan mutum ya mafarki da su, to shi ma ko ana karantawa ko yana karantawa ko ya ga an rubuta, to alama ce ta gafara. Na biyu, mafarkin wanka, musamman wankan janaba. Duk da har wankan tsarki, wankan jin sanyi ɗin da tsafta ma shi ma yana ishara zuwa haka, amma dai musamman wanka daga janaba ko alwala, wayannan su ma suna nuni ga tuba, kuma karɓaɓɓe, karɓan tuban ya karɓu. Na uku shine tsiraici da kuma jin nutsuwa da tsiraicin, ba wani takura ba wani damuwa, da yardar zuciyarka ka yi tsiraicin, ka cire kayanka kai waye, kuma baka ji ka wani takura ko ka damu kana tsoron a ganka ba. A fahimta, a baya na yi maganganun tsiraici cewar mutum ya mafarki ya yi tsiraici gaban mutane, to kaman tozarta zai yi, ko kuma wani sirrinsa, wani asirinsa zai fita, ko kuma a'a yana fitar da sirrin iyalinsa ne. Ta yiwu mu'amalarsa ta aure yana zuwa yana tattaunawa da wasu akan haka, wanda musulunci ya hana. To duk mafarkin tsiraici yakan nuna wannan. To bambancin wannan da wancan shine, wancan mutum in yayi zai dinga cewa ai duk ya takura, yana ta ƙoƙarin ya ɓoye suturarsa ya waye, to wannan shi ake. Amma shi wannan zaka ga ga tsiraicin amma baka damu ba, baka abu ba. To wannan ishara ce zuwa samun gafara. Me yasa aka faɗa haka? Saboda hadisai zaka ji in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi cewa Allah ya gafarta wa mutum zunubansa, zaka ji yana kamanta abin da kamar ranar da uwa ta haife shi. Kamar ina misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, aw kama qala, wanda yayi hajji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, to zai dawo kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Ran da mahaifiyar shi ta haife shi ai tsirara aka haife shi. To amma dai ana ishara zuwa cewa bai da zunubi kamar a wannan rana.
To da haka tsiraici tare da yardar zuciya, ba tare da takura da ƙunci a baccin ba, ba tare da jin kunyar wanda suke kusa da kai da waye ba, to wannan yakan iya nuni haka. Na huɗu shine kewaye Ka'aba, ɗakin Allah. Wannan shi ma mafarki ne da yake nuna Allah ya karɓi tubanka, sawa'an a umra ne ko a hajji ne, ko baka ma sani ba umra kake ko hajji, ga ka dai kana ɗawafi a ɗakin Allah, wannan yana nuna Allah ya karɓi tubanka. Na biyar, rayuwa bayan mutuwa. Sawa'an wani kai mafarki ya mutu ya rayu, ko kuma kai ne aka nuna ka mutu ka rayu, to yakan nuna cewar wato samun gafara, ka Allah ya karɓi tubanka. Saboda Allah ya ce afaman kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi zulumati ba. Da haka rayuwa bayan mutuwa yana nuna imani, yana nuna ƙara kusanci, yana ƙara nuna samun hasken shiriya, yana ƙara nuna samun karɓar tuba. Sannan na shida shine Allah ya suturta ka daga wani abun kunya a bacci. Sa misali, gashi za ka yi zina da wata, saboda haka ko wasu suka taho ko wasu suka abu, sai Allah ya suturce ka ba su ganka ba a baccin, a bacci fa nake nufi. To wannan yana nuna Allah ya karɓi tubanka. Eh, haka duk wani nau'in abun kunya da ba za ka so a ganka ba, sai Allah ya suturta ka a baccin wani bai gani ba, yakan nuna karɓan tuba. Sannan na bakwai, wato kaga an tashi kiyama amma ga ka cikin nutsuwa, cikin aminci, ba ka da wani firgici, ba ka da wani razana. To wannan alama ce mai ƙarfi da gaske cewa Allah ya karɓi tubanka. Sannan na takwas, kaga an kai mafarkin annabawa alaihi salatu wassalam suna masu yadda da kai, ma'ana dai ba su fushi da kai ba, suna gaisawa da kai, suna magana da kai, suna waye, musamman shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wannan yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka. Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya taimake mu. Ma'assalam.